أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan lokaci, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyo ne takaitacce wanda zan gabatar da saƙon ta'aziyyar mu zuwa ga iyalan gidan Maulana a Sheikh Sharif Rabiu Usman Baba Kano, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, na rashin 'ya'yansa manya, a Khalifa Sharif Fatihu da kuma Khalifa da kuma Sharif Nafsu. A madadin zawiya ta Maulana Sheikh Abubakar Basullube, radiyallahu anhu, muna miƙa ta'aziyya khasatan da ammatan baki ɗaya ga dukkanin masoyan Sharif Rabi'u da kuma wato familinsa baki ɗaya. Kuma muna yi wa al'umman musulmi ta'aziyya baki ɗaya a wayannan bayin Allah salihai, sharifai, jikokin manzon Allah da suka yi shahada. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi shahadar su, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu albarkacin su bijahi Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan khalifa na yanzu, a Sharif Nura, shi ma muna masa addu'a, muna fatan Allah Ubangiji ya riƙa masa, ya ba sa ikon yin adalci, domin adalci kayan gidansu ne, don sharifi ne, jinin manzon Allah. Shi kuma jinin manzon Allah duk inda yake babu wanda ya kai shi adalci, don kayan gidansa ne. Manzon Allah sallama shi ya koyar da adalci. Saboda haka muna miƙa wannan kalma ta ta'aziyya zuwa ga dukkanin wato ɗaukacin al'ummar musulunci, domin rashi ne wanda aka yi wa musulmai baki ɗaya, musamman sadatun mu masoya a Shehu Ahmad Tijjani, almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A nan nake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.